Tallahi mutane suna bukatan karatu malam. Ni wallahi ta kai ma matakin yanzu wallahi tausayin wannan al'ummar nake ji. Yau idan baka yi karatu ba, karatun ma asalin karatu da kyakkyan karatu ba, wallahi tallahi ka shiga uku. Gurbatattun malamai da Allah ya jarabce mu da su a yau, kusan su suke bata addini. Kai an kai ma matakin wasu da yawa daga cikin malaman sunna wallahi ba kariya suke ba wa sunna ba, matsala suke jawo wa sunna. Wallahi matsala suke jawo wa sunna malam, matsala suke jawo wa sunna. Allah ya sawake. To shine Ahmad bin Hanbal kaji yadda ya sha. To me zai faru? Ahmad bin Hanbal bayan an sallame shi ya dawo gida, Imam Shafi ya zo ya masa bayani, ya fahimce shi, shikenan ya rabu da shi. Shi Ahmad bin Hanbal yana ganin ko sauraron ka ba zai yi ba a lokacin da ka zama na kana da rauni akan aqida. Za ku ji abin da zai faɗa a nan gaba, za ku ji abin da yake faɗa. Ahmad bin Hanbal yana cewa da aba wa dan bid'a muqami gwanda aba wa arni. Yace saboda arni ka riga ka san inda yake, ba ma za ka bari ya matso kusa da addinin ka ba. Amma dan bid'a yana cikin ka ne da sunan bid'an zai cutar da addini. Ko a nan jihar Bauchi shekara 2 da ya gabata akwai wani matsiyacin dan bid'a da ya samu mukami a shari'a commission. Tacaccen tantirin tsinanne. Duk kusan matsalolin da suka faru a jihar Bauchi tun daga kan kama malam da kama ni da kama wasu Ahlus sunna da yi musu sharri, wallahi tallahi da hannunsa a ciki. Duka da hannunsa a ciki. Wani tantirin tsinanne ne yana nan a nan shari'a commission. Allah ya tsine masa albarka, Allah ya la'ane shi. Yawa duk kusan abubuwan da suka faru wallahi tallahi da hannunsa a ciki. Yawa sai da ta kai ma matakin ya nemi ya sa matasan jihar Bauchi karantar da tauhidi suna tsoronsa, saboda kana ganin wai za a kama ka. Man to man muka yi da shi, nace masa wallahi bana tsoron ka ko na minti ɗaya, bari in gaya maka. Wallahi nace masa ni ina faɗan cewa ban taɓa iddi'a'in cewa na fi ƙarfin hukuma ba, kuma ban taɓa faɗan cewa na fi ƙarfin a hukunta ni ba, ba a kuma taɓa inviting ɗina a DSS ko a police headquarter nake zuwa ba. Amma abin da nake faɗa shine nace masa na rantse da Allah ko na minti ɗaya bana tsoron ka. Wallahi bari ka jin gaya maka. Duk abin da za ka yi idan duk matasan jihar Bauchi suna shakkan ka, nace masa ni ko na minti ɗaya bana shakkan ka. Shine nace kuma ka sani wallahi lokaci ne, duk abin da kake akwai ranan da wallahi wallahi tallahi rana na nan na zuwa, wallahi baka isa kai ba. Kuma sai gashi yanzu yana nan yana kallo, wallahi bai isa yi ba. Uban gidansa ma gwamnati ta zo ta kore shi, EFCC ma suka sa aka kama shi. Yawa yanzu ai ga mu ga ka, kayi wani abu mana tsinanne kayi. Shine yana ji yana kallo da awar sunna kuma yana kallanta, bai isa wallahi tallahi iya karewa ba, bai isa ya hana ba. Ubansa haka yana nan yanzu, ubansa malami ne na ɗariƙa a Bauchi, mashahurin malamin ɗariƙa, amma Allah madaukakin sarki ya bisa na shi da ransa tun kafin ya mutu. Shi kuma duk karatun da ya je yi, ya je yayi karatu ne har lauya ya je karanta domin ya zo ya cuci sunna, ya dinga ba wa malaman sunna matsala. Na ce masa to idan duk jihar Bauchi suna tsoron ka, wallahi ni bana shakkan ka, ba lauya ba kai ko mutuwa ne kai, ya kamata ka san wannan. Iya abu ɗaya ne wallahi yake iya sa mu sauka akan abin da muke kai, shine kawai hujja, shine kawai hujja. Daga lokacin da awan iyaka na abudu wa iyaka na ina tsammanin an kama ni so ɗaya ɗaya kusan su 17. Wallahi kamun da duk aka mun ɗaya ɗaya ne wanda babu hannunsa a ciki. Yana nan yanzu haka, amma yana gani na ina kallonsa, ba abin da kuma isa yi. Duk yanzu abin bai kare ba, kai hatta tafiya furzin da ne da hannunsa a ciki. Amma yanzu gashi yana kallo na ina kallonsa, ya isa yi wani abu? Bai isa ba. Gadaran da yake yi din a gidan gwamnatin yanzu bai isa ya kawo maganan ba. Shine kuma kwanaki kaɗan ne ya rage, dole yana ganin kujeran zai bata, kuma a wulakance za ka bar kujeran. Wallahi shine sai da ta kai matakin ya razana matasan sunna a Bauchi, mutum yayi magana akan tauhidi yana tsoro. Kai za mu tashi mu tafi wa'azi, akwai lokacin da dan tashi tafi wa'azi, duk wanda muka jawo shi za mu je wa'azin suna, wallahi guduwa yake yi. Ka ja wannan ya gudu, ka ja wannan ya gudu, saboda yana tunanin kar a zo a kama shi, saboda sharrin wannan matsiyacin tantirin dan iska. To amma yau ka yi mana, ina matsayin naka yake? Kana kan matsayin amma baka isa kai komi ba. In kuma zaka iya, bismillah ga mu ga ka. Duk abin da ka yi lokaci ne, da wanda kake da niyyar yi a nan gaba lokaci ne. Akwai lokacin da baka isa ka yi ba.
Kuma idan kana gadaran wai wannan barazanan a tunaninsa shine barazanar da yasa ni in daina yin abin da nake yi na karantarwa, nace masa ai abu ɗaya ne nake iya barinsa, shine in yi faɗi wani abu ko in yi wani abu wanda na fahimci kuskure ne a addini na, sai in dawo kai. Amma wallahi tallahi idan kana jiran wai akan karantarwa in daina yin wani abin da nake yi, to ka shuka dusa. Baka san Jamilu ba. A wallahi tallahi baka san Jamilu ba. Ka je ka tambaya a gaya maka. Ai duk abin da na fahimce shi a matsayin addini ne, duk duniya ba wanda ya isa ya iya sauke na akai, saboda bana jin maganan kowa ni da ka gani. In dai na fahimci wannan abin addini ne kuma daidai ne, har na i buɗe na karanta, to babu wani wanda ya isa ya gaya mun wani magana ji a kansa. Wallahi babu shi, duk duniya babu wanda ka samu akan ka sauƙi akan wannan shine. So irin wayannan mutanen irin su ne wayanda Ahmad bin Hanbal ya fama da su. Aka zo aka cutar da Ahmad bin Hanbal, da ya dawo gida, bayan ya dawo gida sai aka zo aka ɗauki mukami aka bashi. Yace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace wannan musifar bashi kwamishina ko minista, ya ce wannan musifar tafi musiban da yayi ta a shekara 18 ko 15 a furzin. Kaji malamin Allah kenan. An samu gwamnatin da gwamnatin su ne da ya kamata ya zo ya ci kaji, ya ci taliya, ya je aikin haji, ya je umura da kuɗin al'umma, a bashi kuɗi ya gina makaranta da kuɗin al'umma, a bashi motar da ta kai miliyan 150 a jihar da ma ba jihansa ba ne, bai da haƙƙi a jihar, a ɗauki dukiyan al'umma a bashi. Duk ya samu wannan daman, sai ya ce a'a, shi bai yadda ba. Ya ce wallahi musibar damƙa masa muƙami ta fi bala'i akan musibar wancan shekarun da ya a cikin furzin din. Ya ce ai malaman sun, ai malamai, malaman Allah ai ba sa haɗuwa tare da masu mulki. Tsakaninmu da ku kawai menene, kuna gefe, in kun yi ba daidai ba mu tura muku sako. Yawa haka yake. An ba shi alƙalanci yaƙi, an ba shi mukami yaƙi. Yawa to ƙarshe shine sai da aka matsa tukuna, shine sai fara tura ɗalibansa, sai tura ɗalibi kaza ya ce je kaza. To wannan fa su ne malaman sunna, rijal kenan. Shi yasa da buƙatan ɗaliban ilimi su san su waye magabatansu, su sanya aka yaya aka yi aka gudanar da wannan addinin, wannan sunnan yaya aka yi ta kai ma matakin da ta kai a yau. Shine Allah ya samu dace. To wannan abin da ya faru, duk wanda ya zama ne yayi rauni, Ahmad bin Hanbal baya kallon sa matsayin mutumin kirki ko kuma malamin sunna da zai iya kai sunna zuwa gaba. To irin rudaddun, irin wayancan rudaddun malaman su ne irin malaman da kusa muke da su a yanzu. Zafin kansu, tsayuwar dakansu, tsayuwarsu akan me? Akan sunna. Tsayuwarsu akan mene? Tsayuwarsu akan neman kuɗin su yafi ƙarfi akan tsayuwarsu akan sunna. Yau inda haya gagan da ake tsakanin izalun nan guda biyu akan sunna ne, wallahi tallahi da mutane sun fahimci addini a wasu abubuwan. To amma rigima ce kawai akan mene? Akan mulki. Rigima ce kawai akan mene? Akan matsayi. Rigima ce akan cewa adadin kujerun aikin hajjin da ake bani a shekara za su ragu. La hayata liman tunadi, hayata liman tunadi. Allah ya shiryar da mu. Yace wanda ya ce Qur'ani fa ankara alaihim al-Imam Ahmad li'annaka lima taqul lafziyun bil Qur'ani makhluq. Ahmad bin Hanbal sai inkari wa malaman da suke cewa lafazin Qur'ani sifan Allah ne, ko kuma lafazin Qur'ani maganan Allah ne, ko kuma batun da suke akan cewa wato ainihin lafazin Qur'anin halitta ne amma shi Qur'anin maganan Allah ne. Yace wannan maganan banza ne, ka faɗi kawai Qur'ani ba halittan Allah ba ne kawai a wuce wajen. Kamar lokacin ya kana buda kana sani wanda suka yi ta kewayawa, suna kewayawa akan cewa usulubi usulubi, munafukai ne, munafukai ne kawai. Yawa shine sai ya ce lafzun tahtamilu an yurada bihi al-malfus, a ce wai lafazi ne wanda ana nufi da shi abin da aka furta, ya'ani nafsul qur'ana, na nufin wai ran qur'ani. Wa tahtamilu an yurada bihi nafsul lafz, yana nufin ana nufin wai mene ran lafazin alladhi yatakallamu bihi, wanda mutum yake magana da shi, wa bi lafzihi almutakallim, da kuma lafazin wanda mai magana wanda yake yi. Sai duk wannan magana wani magana banza ne wannan. Faɗi qur'ani ba halittan Allah ba ne, kawai ka huta. Malam ya ce falamma kanat tahtamilu al-batil, lokacin da ya kasance wannan maganan yana iya ɗaukan barna, wa qad yastagilla al jahamiyya wal mu'tazila wa ghayrihim mimman yaqul, sannan kuma Waɗanda suke jahamiyawa da mu'taziliyawa suna iya ɗaukan wannan maganan naka su makale a bayanta. Alqur'anu makhluqun, su kuma suna cewa Qur'ani abin halitta ne. Kad yastagiluha lidalilin nas, suna iya buya bayan maganan ka idan ka ce a'a ai lafazin ne halitta, ai shi Qur'anin ba menene ba, ai shi magana ne amma lafazin sa ne halitta. Yace wannan maganan banza ne. Mutanen banza za su iya makalewa yan bid'a ƙarƙashin wannan maganan. Lafziyun bil qur'ani makhluqun, su zo suna faɗin ai lafazin Qur'ani makhluqi ne, wa yuqsad bil malfuzil kalam, ana nufin wai asalin doron magana. Shi yasa muke faɗa yan maja, yan zigza, yan kwana, yan shagube su ji tsoron Allah. Duk lokacin da wata ƙadiyya ta taso ta sunna ta aqida alal jadda, sai kaga yan maja sun zo suna kwana. To yan maja ashe kenan tun a lokacin Ahmad bin Hanbal akwai yan maja, su ne yan kwana, yan zigza, wayanda su ne ba sa fitowa straight forward, go to the point, ba sa zuwa kan point, sai su tsaya suna maka kwana. A'a ai lafazin da aka yi amfani da shi din ne, ai wane ne wane ne, ai me me me. Kai munafiki ne, munafiki ne kai. In za ka tsaya kawai ka tsaya akan gaskiyarka, a san ka, a san inda kake, kawai zai fi ma sauƙi. A wancan shekaran akwai wani malami cikin malamai ne haka a garin nan, yana ta ƙoƙari wajen shi ya gamsar da yan bid'a. Yawa, amma muka haɗu wani lokaci ya gaya min da Allah malam a dinga ɗan sassauta. Na ce ba za a sassauta ba, ba za a sassauta ba, su ma ba su sassauta wa Allah ba ne. Ni ban ga dalilin da na sassauta wa mutumin da bai sassauta wa Allah ba, bai sassauta wa sunnar manzo Allah ban sassauta masa. To shine sai kawai ranar na zaune a cikin gida, sai za a yi maulidi a kusa da anguwan, sai suka turo masa da takaddan inviting wai ya zo wajen taron maulidi. Shine da muka haɗu da shi sai yake cewa ka ya ce malam amma mutanen nan fa ƴan rainin hankali ne. Yace ka san saboda tsabaragen sun raina da ƴan bid'an nan aka zo za a yi taron maulidi fa, wai sai gashi sun turo min da takarda wai suna taron maulidi, suna inviting dina har da sunana, special invitation card aka bashi. Na ce masa yawwa to ka gani ai an zo wajen kenan. Na ce ni yanzu ko giyan wake ɗan ɗari ka sha zai kawo min takardar invitation ne? Eh, ai ba zai fara ba ko da wasa. Saboda mene? Saboda ya riga ya san dama inda nake. Yawa, shine ta kama abin da ya dinga faruwa ne. Hatta shugaban majalisan shi malamai na ɓangaren ina, na ɓangaren Jos, Sheikh Sambo daga cikin shine sakatare ko shugaban majalisa ne? Sakatare ne ko? Shine sakatare. Ba akwai lokacin da aka yi masa rasuwa ɗansa ya rasu ba? Muna faɗa mun yi nasiha a nan muka ce Malam Sambo daga cikin duk wanda ya zo maka ta'aziyya ka daina yadda ya ɗauki bidiyo a falonka in ɗan bid'a ne. Ba sai gashi ɗan bid'a ya je yana karanta salatul fati a falon Sheikh Sambo daga cikin ba? To shekaru 27 baya ɗan ɗariƙa ko giyan wake ya sha ya isa ya shiga gidan ma Sheikh Sambo daga cikin zai fara. Abinda muke faɗa kenan malam shine sai gashi sun zo a falon Sheikh Sambo daga cikin shugaban turnuku da yakan bid'a a bayan shekaru 27, wai gashi a falon sa nake karanta salatul fati, waɗansa wai ya rasu. Inda bai buɗe kofan ba, inda bai zamo wani abu na daban ba, sa ya isa ya zo gidansa ya masa wannan aikin. Shi ne nake cewa to ni yanzu dan ɗariƙa Allah na tuba amu da suwa dan ɗariƙa zo gida ne, ƙofar gida ne, to ma babu ma zaman makokin gaba ɗaya, ba ma zan karɓa ba. To ta ma yaya ma zai zo ƙofar gida na tukunna, ta wace hanya har ya zo ya ce zai karanta salatul fati? Ya isa? Ai bai isa ba, ai bai isa ba. To abin da muke faɗa musu kenan, yawa, abin da muke faɗa musu kenan, kada siyasa ta sa ku canja asalin abin da kuke tafiya akai. Yawa, kuna ta rigima ne da tanadi na mene, na 2017 ko 2027. Wai muna da yaƙini a cikin makon da kai 2027 ne? Idan su 'yan siyasa ba su da lissafi, ba su san Allah ba, ba sa ganin cewa za su iya mutu a kowane irin lokaci. Kai malami fa da kake ta tanadi wa 2027, kake ta mata tanadi akan zaka zama uba wa siyasar Najeriya, zaka kawo ƙuri'u dubu kaza, kana da yaƙini da ka je ni? To kada abin da baka da yaƙini akan sa ka je kan shi, ka rabu da abin da kake da yaƙini akai. In Allah madaukakin sarki ya so cikin hikimarsa, yawa, satin da za a shiga gaba ɗaya sai ya tashe mu.
To ba shikenan ba? In ya sha yudhibkum wa yati bi khalqin jadid. Akwai wanda isa ce haka ba ne? In Allah ya kira ka kai saka ce ba za ka je ba ne? A to shine Allah ya sawake. To saboda haka abin da ya kamata malaman su gane kenan, ba a zigza akan lamarin addini, ba a zigza, ba a kwana.